Assalamu alaikum. Wannan dan uwa yana tambaya wai dan Allah sau nawa Allahu Akbar ta fito a cikin Alkur'ani mai girma? Sau nawa aka samu Allahu Akbar a cikin Alkur'ani mai girma? To dan uwa barka dai. To bisa ga zahirin gaskiya abinda bincike ya nuna, a samu Allahu Akbar haka, Allahu da rufu'a akan haƙuri, kuma a samu akbaru a gabansa. To bisa ga bincike gaskiyar magana za a ce babu irin haka kai tsaye a cikin Alkur'ani mai girma. Amma sai dai bincike ya nuna cewa akwai irin wannan ɗin guda uku, wanda in ka kalle su babu wasali za ka iya haɗawa ka ce ga nan Allahu Akbar a rubuce. Amma kuma idan aka musu wasali ba zai ba da wannan abin da ba zai fito a matsayin Allahu Akbar ɗin ba. Amma in babu wasali za ka iya ɗaukan sai ka ce Allahu Akbar. Wannan malamai suna haɗa su ce guda uku ne. Na farkon su iya nan a cikin Suratul Tauba inda Allah yake faɗa, wa'adallahu lil mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adin wa ridwanun minallahi akbar zalika huwal fawzul azim. A cikin wannan ayar a inda Allah ya faɗa ya ce wa ridwanun minallahi akbar. To idan ka ɗauki iya minallahi akbar, in ka cire min ɗin ka ɗauki Allahu akbar, to in ba wasali za ka ga Allahu akbar ta rubutu maka. To amma wannan Allah ya faɗa, ya lissafa abubuwan da zai wa mutanen kirki wanda ya ba su aljanna, cewa zai ba su aljanna ƙoramu suna gudana, akwai kogi na zuma, akwai wa anharun min asalin musaffa wa anharun min khamrin laddatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa, haka dai. To anan Allah ya lissafa abubuwan da zai ba su, sai da ya je ƙarshe sai Allah ya ce to wa masakin tayyibatan fi jannati adn, sai Allah ya ce to wa ridwanun minallahi akbar. Wato yadda da Allah zai ba su da yadda da za su samu daga wajen Allah, to wannan shine yafi girma daga duk abin da ya ba su na wannan ni'imar. To minallahi akbar, Allahu akbar, in ka gan shi haka in ba wasali za ka iya cewa Allahu akbar ɗin ta rubutu. To wannan dai ana haɗawa ne a matsayin harji, ana ba da su a ce guda uku. Akwai na gaba shi ma akwai a cikin abin nan, a cikin Ankabuti ma akwai watulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una. To wannan ma in ka gan shi haka wala zikrullahi akbar, nan ma Allah ya lissafa abubuwan da sallah take magani. Inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar, tanha sahibuha anil wuqu'i fil ma'asi ko wal munkarati. Tana hana sallah mai kyau, sallah tsayayya tana hana ma'abocinta, tana hana shi fadawa cikin abin abubuwa na sabo da abubuwa na ƙi. Haka kuma wala zikirullahi akbar. To wannan zikirullahi akbar in ka kalle shi babu wasali, in aka rubuta shi kamar haka Allahu akbar, za ka ta rubutu maka haka wala zikirullahi akbar. Amma ana yin wasali za ka ga Allahi ne, amma da ka ara masa rufu'a ka ce wala zikirullahi akbar, sai ka ga ya fitan maka da Allahu akbar yadda kake buƙata. To sai waje na ƙarshe kuma a cikin abin nan gafiri zambi, nan ma inda Allah yake faɗa, innal ladzina kafaru yunadawna la maqatullahi akbaru min maqatikum anfusakum idh tad'una ila limani fatakfuruna. To wannan la maqatullahi din, in ka ɗauki iya maqatullahi akbaru, tullahi akbaru, za ka ga Allahu akbar ya fita a rubuce, amma fa ba a ma'anance ba. Ka gane? To wannan dai su ne ake malamai suke haɗawa sai su ba da su guda uku, a ce musu ba'in, wato guda uku kenan, a ce Allahu akbar wadda ba Allahu akbar bace kuma, amma dai kuma a rubuce Allahu akbar ne. Kaman irin wannan harzin yana nan da yawa. Za a iya baka yanzu misali kaman a ce maka a bada a rubuta maka minkum ba a wasalce ba, sai a ce to a ƙur'anance ka bata wasali kaman guda uku misali, sai ka ɗauko wala yajrimannakum. In ka ɗauki wala yajrimannakum in ba wasali za ka ce minkum ce. Ka gane? To sai irin su ƙala halamanukum, halamanukum, in ba wasali ita ma minkum ce. Ka gani? To irin su kuma minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, ita kuma kaga minkum ce normal da aka saba, suna cewa qaidin ce ma ko. To irin wannan suna nan a harji ana ba da su, wadda wasa ƙwaƙwalwa ne da kuma abin nan da zai ƙara ma ka ƙara gane da Ƙur'ani yake. Irin su misali yanzu kaman a ce maka wace alaihim ce ba alaihim ba, ko a ce maka wace rabbukum ce ba rabbukum ba. Rabbukum ce a rubuce amma kuma ba rabbukum ɗin ba ce. Ka gane? To irin haka ake fitar da su dai. Wannan ana ba da su guda uku ne. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙara fahimtar da mu Alƙur'ani. Allah ya ƙara ganar da mu shi. Allah ya ƙara yarje mana koyansa da koyar da shi da aiki da shi da fahimtarsa. Allah kuma ya ba mu albarkacinsa. Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.